Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Ajali, kashi na 9, na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Amma baba, ni kam ina tsoron harka da bokan nan. Kar mu je kuma aikinsa baya aiki. Tsautsayi ya sa ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Ni dai da ta haƙura ta zauna, kar ta ja mana. Yanzu gobe za mu je gidan nata ta harhaɗa mana abin da ya sawwaka gaskiya. Kar ku jaza mana wallahi. Dallacin shashasha. Wa ya ce dan ita kaɗai nake son zuwa wurin malam ɗin? Kuma ni ba boka zan je ba, wajen boka zan je ba. Wajen malami ne. Kar ki ƙara cewa boka. Malami ne wanda yake taimakon mutane masu matsaloli irin naki. Irin nawa kuma? Kamar ya irin nawa? Dama ina da wata larura ne ban san da ita ba? Au, baki ma sani ba kenan. Ki faɗa min, tunda kike a gidan nan an taɓa zuwa bakin ƙofar gidan nan da suna an zo zance wurinki? Ni kam na rasa gane wannan wani irin masifa ce wannan. A ce ga baki ɗayan ku ba ku da wani farin jini sai baƙin jini irin na mahaifinku? Husna ma da ƙyar ta samu ta yi auren nan. Ke ma gashi babu mashinshini. Ai dole in tashi tsaye kar maƙiya su taso min suna min dariya. Abu kamar da saka hannu? Kai baba, wallahi ƙarya babu kyau. Dan ko a Islamiyya an hana mu ƙarya. Kaka fa ta ba mu labarin ki tsaf. In ma baƙin jinin ne da mu, to ke muka gado. Dan mun samu labarin baki da mashinshini. Duk ƙawayenki sun yi aure sun barki amma ke shiru. Ganin zaki tsofe ne yasa Malam Mai Sittin ya baki babanmu. Ganin shi almajirinsa ne. Haka nan ba yanda ya iya ya amshe ki. Duk da ba ke yake so ba, in na Fadima yake so. Ranar waya har da yin fati dan an ce za a yi auren ki. Za ki fita daga gorin ƙawaye da suke miki kullum in kun haɗu. Kai, dan ubanki ni kike gaya haka? Ni ce ne kwantai? Nan fa daga haka sai ta soma baza idanuwanta don nemo abin da za ta kwala mata. Ludayin miya ta gani wanda ta wawuro shi tare da saita ta da shi. Tun kafin ma ta wulla mata shi tuni Kausar ta bar wurin da gudu tare da cewa sorry, ba zan kuma ba. Kawai dai ina gaya miki abin da kaka ta faɗa mana ne fa. Wato ke yanzu kin girma ko? Ina magana kina magana. Na lura da ke kwanan nan raini ya fara shiga tsakaninmu da ke. In kina son aure to ki fito fili ki gaya mun, ba wai ki zo kina sa'in sa da ni ba. Shiru ta mata dan bata wani damu da wannan maganar ta ba, dan sun riga sun saba da irin wannan maganganun nata. Dan haka ba maganar bata wani dame ta ba. Wai ba za ki zo ki duba wannan tuwon ba sai ya ƙone ne tukunna? Saboda ba ke kika siyo kayan abincin ba ko? Gunguni ta soma yi tana, ni kam na gaji wallahi. Wannan wace irin wahala ce? Gaskiya ni kan gobe idan na je gidan Anty Husna ba zan dawo ba. A can zan zauna da ita sai na hutawa raina tukunna sai na dawo gidan nan. Haba. Daga haka ta je wajen tuwon. Ta kwashe shi, miyar ma ta gama ta sauke ta a ƙasa. Ganin ana kiraye-kirayen sallar magariba ne yasa ta ɗau buta tare da shiga banɗaki. Wanda saboda son kuɗi irin na Baba Mariya sau biyu ana bata kuɗin gyaran banɗakin, amma ta ƙi gyarawa. Haka suke amfani da shi gabaki ɗaya banɗakin ya rushe, sai tsohon kwano da suke lallaɓawa da shi, wanda shine ƙofa. In kana wanka ba za ka iya miƙewa ba don gabaki ɗaya rabin jikinka yana waje ne. Haka suke amfani da shi kuma ba tare da ƙorafi ba. Bayan ta fita ta soma alwala ne, ta gama ta dawo ta shimfiɗa sallah ta tada sallah. Sai da ta idar ta tattara komai ta gyara wurin sannan ta zauna a kan tabarma. Wayarta ta ciro ta fara chatting. Wayar da mata Husna ce da ta lalace sai aka siya mata wata. Wannan kuma sai ta ba Kausar bayan an gyara mata. Sai a lokacin ƙannenta suka dawo daga yawo. Ƙannenta maza uku ne, su ne suka shigo gidan. Tun fitar safe da suka yi sai yanzu suke dawowa gida. Babu karatu sai bin abokan banza da suke da sunan neman kuɗi. Da suna zuwa wata makarantar gwamnati ne a nan, ba su da nisa, amma yanzu sun daina, wai ana dukan su, shi yasa suka daina zuwa. Haidar shine babba, sai kuma Dauda, sai Auta Abba. Gabaki ɗaya sun yi dugun-dugun saboda datti. Ga Ga dauda da suka yi kamar waɗanda suka shekara ba su yi wanka ba. Kuma waya haka ɗazu sun yi wanka da safe da za su fita. Kan tabarmar da ke shimfiɗa a tsakiyar gidan suka zauna suka soma gaishe da su. Baba, ni fa yunwa nake ji, in ji Abba da ke wasa da takalmin Kausar. Baba ce da ke cikin ɗaki ta ce, Haidar, kun yi sallah? A'a, ba mu yi ba. Me na ce muku game da sallah? Iyi? Yau zan ga wanda zai ci abinci a cikin gidan nan ba tare da yayi sallah ba. Shegun yara, kullum ina magana akan ku yi sallah amma ba kwa yi. Na san kuma tun sallar safiya da kuka yi ba ku sake sallah ba. Shiru suka yi don maganar ta gaskiya ce, tun safe da suka yi sallah ba su kuma yi ba. Ku yi maza maza ku tashi ku yi sallah, kuma dai sai kun biya bashin wadda kuka yi. Idan ba haka ba yau babu mai cin abinci a gidan nan. Suna jin haka suka tayi da sauri suka yi alwala suka tada kabbarar sallah. Sai da suka biya bashin sallah da ake bin su sannan suka yi sallar magariba. Husna sai kusan magariba ta tayi, shi ma fitsari ne ya tashe ta. Tun lokacin da ta shiga ɓangaren ta tana kuka. Da ta kwanta nan baccin wahala ya kwashe ta. Da ƙyar ta iya shiga banɗaki. Sannan bayan wani ɗan lokaci ta fito, lokacin har an kira sallar magariba. Dadduma ta shimfiɗa saboda dama ta yi alwala, ta tada kabbarar sallah. Tana idarwa ta shiga kicin ta samu a kanta abu mai sauƙi ta ci. Sannan ta koma ta kwanta don sosai take jin zazzaɓi a jikinta. Ko da Aliyu ya sake zuwa duba ta ya tarar tana bacci, don haka bai tashe ta ba. Dan baya son ya katse mata baccinta. Washe gari ma da ƙyar ta tashi ta yi abin da ya kamata sannan ta koma ta kwanta. Yanzu kam sosai ta ɗan ji jikinta na mata ciwo. Cikin wannan halin ne ta ji wayarta tana ringin, a hankali ta ɗaga wayar tare da duba mai kiran. Kausar ta gani rubuce akan sikirin ɗin wayar tata. Ba bata lokaci ta ɗaga, amma tana ɗaga wayar ta tsinke, ma'ana ashe flashin ne. Ganin haka ne yasa ta bin kiran, bayan sun gaisa ne take gaya mata yanzu za su zo. Duk da bata jin daɗin jikinta sosai sai da ta yi farin ciki. Da haka suka yi sallama. Cikin wannan yanayin ya shigo ya same ta, bayan sun gaisa yake tambayar ta me yake damunta ne. Me yake damun ki ne haka jikinki da zafi? In babu, kawai zazzaɓi ne kuma na samu sauƙi. Sannu, amma me yasa baki faɗa min ba, kin sha magani? Eh, na sha magani, ai yanzu da sauƙi, kawai ciwon kai ne. Shi ma zan daina ji ne zuwa anjima. Ok, tunda haka kika ce shikenan, Allah ya ƙara sauƙi. Daga haka ya miƙe tsaye, to ni zan fita sai na dawo, kina buƙatar wani abu ne? A'a, bana buƙatar komai a yanzu, sai su Kausar da muka yi waya da ita ɗazu wai za su zo yau. Daga haka ya sa hannu a aljihunsa tare da ciro kuɗi 10,000 ya ƙirga ya bata. Ga wannan ki ba su in sun zo. To an gode. Ta sa hannu ta amshi kuɗin tare da ƙirgawa. Ko ya cika. Na tafi sai na dawo, zan faɗa wa Aisha za ki muku abinci tunda ba kya jin daɗi. Ba za ki iya musu girki ba ko za ki iya ne? A'a, ba zan iya ba, gabaki ɗaya jikina ciwo yake. Ok, kar ki damu, za a kawo muku abinci, sai na dawo. Daga haka ya fita daga ɓangaren nata. Yau ma kamar kullum tun safe ta tashi ta yi ayyukanta tare da musu breakfast. Bayan sun gama karyawa ne ya shirya zai fita, ta raka shi har bakin ƙofa tare da mishi addu'a sannan ta dawo ciki. Ko da ta shiga kicin ta shiga tare da buɗe freezer, ragowar naman da ya rage ta ɗauka tare da saka naman a cikin roba domin za ta yi amfani ne da shi. Sai da ta gyara shi ta ɗebo kayan miya su ma ta gyara su. Shinkafa kawai za ta dafa musu sai kuma miyar da za ta yi. Tana cikin girkin ne ta ji ringin ɗin wayarta, amma ko kafin ta wanke hannu har wayar ta tsinke. Ci gaba da abin da take yi ta har ta haɗa miyar ta gama ta gyara kicin ɗin. Ta wanke kayan da ta ɓata ta kulle kicin ɗin sannan ta haura sama. Tana shiga ta shige banɗaki ta ƙara yin wanka don gabaki ɗaya jikinta ƙaurin girki take ji. Sai da ta gama ne ta shirya ta fito tana ƙamshi. Kwanciya ta akan gado ta ɗau wayarta da nufin bin bayan kiran. Sai ta ga ashe ma Aliyu ne ya kira ta. Tana ƙoƙarin kiran shi kenan sai ta ga ya turo mata text message. Ba ɓata lokaci ta buɗe domin ta ga saƙon da ya rubuta mata.
Barka dai matata, na kira baki daga ba, dama ina son faɗa miki ne. Ki yi abincin da yawa don yau za ku yi baƙi. Ƙanwarki ba ta da lafiya. Ba za ta iya girki ba kuma ƙanwarta ce za ta zo. Dogon zaki ta za tare da furta aikin banza, ba zan dafa ba. In ba za ta iya girka musu ba to su zauna da yunwa. Kar Allah ya sa su ci abincin. Ko su nawa ma za su zo oho mata. Daga haka ta tashi tare da sauka ƙasa, ta rufe ƙofar fat ɗinta sannan ta haura sama abinta. In ga ta inda za ta samu damar shigowa ɓangaren har ma ku samu hanyar shige min kicin ɗin. Daga haka kawai ta shige ɗakinta tare da kwanciya, tana gungunin faɗin mayunwata kawai. Bacci take sanyi don gabaki ɗaya a gajiye take. Har ta fara bacci sai ta farka kamar wacce ta tuna da wani abu. Ta ɗau wayarta tare da kashe ta ma gabaki ɗaya. Kar in sun zo bata buɗe ba. Bata buɗe musu ƙofa ba ya kira ta, dan haka wayar ma ta kashe ta gabaki ɗaya. Sannan ta koma ta kwanta hankalinta kwance. Ɓangaren Bilkisu kuwa ‘yar uwa Aliyu sai murna take da zumuɗi. Da zumuɗi take yi za ta ƙara aure bayan shekaru da yawa. Jibi za a zo tambaya kuma suna son a gama komai nan da sati ɗaya. Alhaji Hakim Badamasi za ta aura wanda shi ma a nan Kano yake tare da matansa biyu, Zainabu da Zuhura. Yana da 'ya'ya bakwai, huɗu mata uku maza. Alhaji Hakim ɗan kasuwa ne, yana da manya-manyan shaguna a kasuwa. Ba abin da baya siyarwa. Ba yaro ba ne, babban mutum ne wanda akalla zai kai shekaru 52. Amma sam shekarunsa ba za su nuna ba don yana da ƙarfinsa kamar ɗan shekara 40. Baya wasa da lafiyar jikin shi. Kusan kullum yake zuwa wurin motsa jiki. Ga kuma cin kaya masu inganta mai jiki. Saboda haka ba shi da damuwar komai sai ta matansa guda biyu waɗanda suka ƙi zaman lafiya a gidan. Kishi ake a gidan ba na wasa ba, gasa suke a tsakaninsu. Fitina da tashin hankali in dai aka zo gidansa to a nan ta ƙare. Wanda kuma dalilin da yasa zai ƙara auren don samun kwanciyar hankali. Alhaji Hakim Badamasi su biyu ne kacal a wurin iyayensu, wanda tun suna yara iyayensu suka rasu sanadiyar gobara da ta kama a gidan. Shi ne babba sai kuma ƙanin shi Mujahid wanda a yanzu haka baya ma ƙasar, yana Japan. A can yake karatu wanda ya riga da ya gama amma ya ƙi zuwa ƙasar shi ta gado. Kusan kullum suna magana da yayan nashi akan ya zo Najeriya amma kalmar ɗaya ce, zan dawo in lokaci ya yi. Sun haɗu da Bilkisu a wani wajen cin abinci ne da suka tafi da ƙawayenta wanda a lokacin shi ma ya kasance a wurin. Ganin farko da ya mata ta tafi da imaninsa don Bilkisu tana da kyau ba laifi. Allah ya mata baiwar kyau da kuma dirin jiki. Tunda suka shiga wurin hankalin shi na kanta har aka kawo musu oda suka fara ci. Ko da suka gama sun zo biyan kuɗin ne aka ce musu an riga da an biya musu, wanda hakan yi matuƙar ba su mamaki. Ko da suka fita kowa ya kama hanyar gidansu, wanda suke da abin da za su yi sun tafi, ita ma gidan ta nufa. A hankali yake bin bayan ta har sai da ya ga gidan da ta shiga, ya kuma tabbatar wannan ne gidansu tukunna ya juya kan motarsa ya koma da nufin zai zo wani lokacin. Dan yanzu jiran shi ake yi. Haka kuwa akai bayan kwana biyu ya zo gidansu ya ce a yi mishi sallama da yarinyar gidan. Aka ce wacce a ciki? Shiru ya yi na ɗan wani lokaci don gabaki ɗaya bai san me zai ce ba, don ko sunanta bai sani ba. Can dai ne ya fara mishi bayanin ta yadda mai gadin gidan zai gane. Nan ya gane Bilkisu yake nufi. Lalle tana gida, bari na shiga na kira ta. Ya faɗa wa Alhaji Badamasin. Kusan minti 10 sai gashi ya fito, Bilkisu ta fa a bayansa. Yauwa Alhaji, ga ta nan. Oke ce daga haka ya sa hannunsa aljihu. Ya zaro kuɗi wanda bai san ko nawa ba ne ya miƙa wa baba. Yana faɗin a siya yara biskit. Karɓa ya tare da mai godiya. Bayan sun gaisa ne ya gabatar mata da abin da ke zuciyarsa. Babu kwana-kwana don shi ba yaro ba ne da zai tsaya yana ɓata lokaci.
Take ya faɗa mata ƙudurinsa, wanda shi da magana aure ya zo. In ta amince kuma baya son a ɗau lokaci. Ita ma sosai ya mata, musamman ma ta yanda ya faɗa mata abin da ya kawo shi. Bai wani ɓata lokaci ba, don haka ta ji ta amince da shi. Amma bata nuna mishi ba, kawai ta ce za ta yi tunani. Nan suka yi musayan namba, daga haka suka rabu da nufin duk shawarar da ta yanke za ta kirawo shi. Kamar yadda ta ce mashi kuwa, bayan kwana 2 ya kira ta akan me ta yanke. Ba ɓata lokaci ta ce na amince, Allah ya nuna mana rana. Alhamdulillah na ji daɗi. Amma gaskiya ni ba budurwa ba ce kamar yadda kake tunani. Na taɓa aure. Ai kar ki damu, na riga da na san da haka tunda sai da na yi bincike kafin na zo wurinki. Kuma alhamdulillah ke ma baki ɓoye min hakan ba. Kin ga haka yana nufin ba yaudara ta zaki ba. Tun daga wannan suka fara saba sama sama har suka shaku sosai, wanda a yanzu kowa burinsa ya mallaki ɗan uwansa. Wannan shine asalin haɗuwa Alhaji Hakim da kuma Bilkisu har suka ƙulla soyayya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.